Hikimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta yarda cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma ke ƙoƙarin ya ƙwato musu haƙƙinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to, ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaron. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
Ah, zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinƙa haska ni. Wal, wal, wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in muka yi aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi cancel ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya, wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dar. Ha?
Ni dai yanzu Alhaji ba wannan ba. Tun jiya na bar mama na wallahi. Kamata ya ka cika min alƙawari na, ba wai ka zauna kana min wannan maganan.
Ba Muhibs, kin sai an ce wai wani yanayi kan sa a manta abubuwa. Ni ina cikin annashuwa shi yasa na manta abubuwa da yawa. Ha? Wannan ba nawa ba ne. Kin ga wannan? Ɗan makullin gida ne sabo fil na siya, kuma babu wanda ya taɓa shiga wannan gidan. Sannan kuma ku ne mutane na farko da za ku je ku buɗe wannan gidan ku shiga. Wannan ai ba nawa ba ne. Eh?
Na gode. Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Na gode.
Ba sai kin ce min kin gode ba. Ai kin fi ƙarfin gida a guri na Muhibs. Ha?
Alhaji, ina son ka min alƙawarin abu ɗaya.
To, menene alƙawarin da kike so miki?
Ina son wannan abin da ya faru tsakanina ni da kai. Ina son ya zama sirri, kar wanda ya sani. Saboda da zaran an sani, ni zan ji kunya a idon duniya.
To, ni ya kamata in fito in gaya miki ko ni wane ne. Ni ɗin nan da kika gani ina da mata guda biyu.
Kuma ina da 'ya'ya sama da 10. To kin ga ko ta wannan dalilin ma ai zan so a ce sirrina da naki ya lallaɓa. Saboda kar ki ji komai Muhibs. Yanzu abin da za ki tashi mu je a kai ki in kai ki wancan gidan. In ya so ni kuma daga nan in samu in buɗe wayata don abokan kasuwanci na su samu ko sa kira. Na san ana ta nema na, amma duk lokacin da nake tare da ke ban fiye so mutane su ringa damuna da waya ba. Eh?
Shikenan.
To yi mun da murmushin nan. Wai yes.
Yanzu me amfani irin wannan? Duk gashi nan inda ma za su zauna ma babu. Duk kayansa a warwatse akan titi. Kuma mu ɗin da yake gani ƙauna ce ta sa muke gaya miki haka. Ba wai dan muna kinki ba ne ba.
To ma ban da abinki, ke idan kika zauna kika yi tunani, ki duba a koma rayuwar ƙauye. Sa'anninki yanzu babu wacce take da ƙasa da ɗa biyu, daga masu biyun nan sai dai uku. Amma ke ga kinan yanzu yadda kika zama kin gandame ɗin nan, baki da wani tsayayye, ana baki kina ƙin karɓa.
A'a, ƙyale ta. Ai matsalar maraya kenan. Mu muna ƙoƙarin mu rabu da ita. Abin da nake so ki tabbatar mata. Aure dai Juma'a ta sama za a ɗaura mata aure da Boshi. In ma kina da ƙawaye to ki sanar da su aure naki ranar Juma'a ta sama in Allah ya kai mu, ke da Bauchi.
Kawu, saura fa kwana 9 a cikin wa'adin da aka bawa Manir. Yau kwana 21 kenan. Ya kamata a bari sai kwana 9 ɗin nan yayi tukunna, bai cika alƙawari ba, sai a sa man rana da wani.
To yake da kike bayanin wani wa'adi, an baki an ba wani wane ne wa'adin kwana 21, mutumin da ya share kwana 22 bai zo da wani bayani ba, nan da kwana 9 ne zai zo da bayani? Ai babu wata maganarsa. Kawai wannan magana da aka tsara ita ce kawai zaki yarda da ita.
Ba wai shawarar ki nake nema ba. Ni zaki gaya wa'adi? Ni nan ni ne wa'adin.
Gaskiya.
Ni ne wa'adin.
Ni dai kawu a yi haƙuri har sai wa'adin ya cika sannan a sa man rana.
Kin ga? In ke ƙara maganar wa'adin nan, wallahi in ke ƙara mun maganar wa'adin nan zan tashi in suburbuɗe ki wallahi. Wallahi sai in suburbuɗa miki duka.
Wannan irin cin zarafi Allah wadai da shi. Talaka ya zama dabba ma ta fi shi mutunci.
Allah ya isa wa talaka. Talaka ba wa Allah ba wanda muka sa gaba illa Ubangiji Allah. Kai ina kanwar taka take ne? Tuni ba mu ganta ba.
Ai tun jiya da ta fita ta ce min tana dawowa. To har yanzu da muke magana nan na buga wayanta ma baya shiga kwata-kwata.
Ya kamata dai mu san cewa akwai matsala. Saboda yanayin da kowannen ku ya shiga ajiya kuma yana iya faruwa da shi.
Ba don rashin wurin da za mu ajiye su ba, sai su zama musu tare da mu.
Ni fa na rasa ma me yake damuna wallahi. Saboda gaba ɗaya kaina ya gama kullewa. Anya ba sai kun haɗa min da addu'a ba. Saboda gani nake kamar zan yi hauka ba.
Allah ya kiyaye.
Kai haƙuri. In Allah ya yarda komai zai wuce.
Sannu Umma. Sannu.
Ka ƙara yi wa kanka wannan mugun fatan. Allah ya kiyaye. Abin da zai same ku.
Insha Allah. Sannu. Ka daina irin wannan magana. In Allah ya yarda ba abin da zai same ku da 'yar uwarka. Hatta mahaifiyar kuma take kwance. Insha Allah za ta samu lafiya.
Ba abin da zai same ku.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jiki gashi nan muna neman sauƙi daga Allah. Ke daga ina ke?
Na je neman mana maganin matsalar mu ne, kuma cikin ikon Allah ban dawo ba sai da na same shi gaba ɗaya.
Me yake nufi Muhibba? Kina nufin kin samu inda Umma za ta zauna?
Na sama wa Umma inda za ta shiga, Ba ma ita kaɗai ba, har da mu dukanmu. Wanda kallo ɗaya ya isa kai wannan gidan kasan Allah ya sauka da ni'ima a ƙasan nan.
Ta yaya za a yadda da abubuwan da kika lissafa mana a ce an same su cikin dare ɗaya, yarinya?
Wani daren daidai yake da dare dubu a wajen Ubangiji. Kuma sai ya ga dama yake ba wanda ya so.
Dare ɗaya ne Allah ya bashi wannan darajar, kuma a cikin watan azumi ake samun sa. Yanzu kuma a tsammani na a watan Rajab muke. Ta yaya za a yi hankali ya ɗauki abin da ke faɗa ne?
Ni da yanzu yayin jira nake da motar da za ta zo ta ɗauke mu, tana hanya.
Mu je ina kenan?
Mu tafi sabon gidan mu mana.
Mami, ba wani kwankwanto za ka yi. Ka tashi ka bi ta. Ba a sani ba ko dai wasan batu ba ne.
Ok. Shi kenan ni kuma kun ɗauke ni mahaukaciya ban da hankali, sambatu nake yi. Ai matsalan talauci kenan. Shi kenan shi talaka kawai da bashi da shi kawai sai ya kama sambatu saboda shi talaka bashi da gata kuma ba zai taɓa samu a rayuwarsa ba.
A mai ba babu wanda ya ɗauke ki mahaukaciya, amma maganganun naki ne dai suka yi kama da na mai sambatu. Amma dai ni yanzu ina zuwa. Bari in je in dawo kafin motar ma ta ɗauke.
Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani. Tatawa wani gaba bai kyau Allahu masani ko me halin kayar.
Muje. Muje, muje, muje. Ya, kin ga? Wallahi. Wallahi ki kiyaye. Juyo nan nace. Ga Baushe nan. Yaron arziki. A tattauna da shi. Shine wanda na miki a matsayin miji. Baushe.
Abu lafiya.
Allah Ubangiji ba mu sa'a.
Amin. Abu lafiya. Yarinya. Kai. Ni ne Baushe wanda kawun ke zaɓa maki a matsayin wanda zai aure ki. Kin ji ko?
Malam, ba na son ka nace. Nace ma ba na son ka, ka rabu da ni nace maka, ko ba ka ji ne? Zuciyata ta yi nisa da son wanda take so. Kai ba ka ji ne? Kai wani irin mutum ne wanda an ce ma ba a son ka ba ka ji? Eh? Zuciyata ba ta son ka, ka gaya wa kawuna kai ka haƙura da ni.
Saboda me?
Malam, don Allah na roƙe ka. Kai haƙuri.
Da me?
Ka gaya ma kawuna ka haƙura da ni. Saboda zuciyata ta yi nisa da soyayya da wanda ya aminta da ita.
A'a, ba zai yi ba. Wallahi tallahi ba zai yi ba.
Ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. Zuciyata ba za ta iya rabuwa da wanda nake so ba. Shaƙuwanmu ta kai shaƙuwa.
Waye wannan? Yayin ki? Lafiya lau.
Kar ka ɓata lokacin ka mana wurin girmama wadda bai cancanci girmamawa ba. Baushe ne wadda kawuna yake magana.
Da zaki kenan.
Waye zai cuce ki? Waye zai cuce ki?
Tambaye ta duka.
Hmm?
Kawo tambaye ta.
Eh? Ke wallahi ki kiyaye ni. Kai Munir kake ko? So nawa kake so? So nawa kake so in gaya maka? Kada ka ƙara zuwa gidan nan.
Amma ai kawo kwanaki 30 aka ɗiba mu. Kuma na ga kwanakin nan ba su cika ba. Ya kamata a ɗaga min ƙafa a ga iya gudun ruwana. Idan ban yi abin da aka ce ne ba, in ya so sai a ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka.
To bari in gaya ma. Iya ƙarshen ɗaga ma ƙafa da zan nayi ya ƙare. Firdausi da Bauchi. Saboda haka abin da nake so da kai, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, ka bar mun ƙofar gidana. Ke baki da hankali. Har abada ana nuna miki abin da zaki so. Me zaki da wannan kitubtub da shi kamar abincin Yarbawa?
Zan ba da abin da na gani kenan.
Ga santalelen yaro na samo miki dan dogo siriri wanda ba wani wahala zai baki ba. Ga idanu, ga hanci, ga baki mai kyau. To wallahi ki kiyaye ni. In ba haka ba wallahi za mu bata da ke, za mu muna saba da ke. A Bauchi, ka san ita soyayya haka take, sai a hankali.
Haka ne.
Ka yi haƙuri.
Ba ku.
Eh, matso nan. Ke? Magana nake da ke. Matso nan. Ba a nisa da masoyi. Ba a nisa da masoyi.
Kware kuwa.
Kina jin ƙanshinki, yana jin ƙanshinki.
Haka ne.
A haka shakuwa za ta shiga.
A fito lafiya. A fito lafiya kawo. A fito lafiya.
Yaya?
Lafiya.
Bauchi.
A fito lafiya.
Nan ne.
Daman ya ce ina zo in baki mukulli.
Ka ce mishi na gode, ka ce ina gaishe shi.
Wai, ina ne gida?
Ga gidan nan? Kuma nan ne gidan.
Ina ne nan ɗin muka zo waje?
Eh? Gidanmu.
Yanzu dama wannan gidan ne kike magana?
Ya yi maka ne ya yi.
A irin wannan ci gaba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ai ina ga yayi yawa ba. Yana da kyau dai ki yi mana bayanin yadda waɗannan abubuwan suka faru, hankali zai fi kwanciya.
Bai kamata wannan abin ya zama tashin hankali a gare ka ba. Kamata yayi yanzu ka tashi, ka je ka kai kuɗi gidan su Firdausi. Ka aje a aura mata wani wanda ba ta so, don na tabbata babu wacce kake so a duniya sama da ita.
Kai la'akari da abin da ta faɗa, idan akwai wata dama da ta rage, yana da kyau ka je ka cika umarnin iyayenta. Ka yi ƙoƙari ka tashi, kada ka ɓata lokaci. Allah ya Ubangiji ya ba da sa'a.
Amma dai daga wani waje cikin yaƙi. Salamu alaikum. Barkanku dai. Sannun ku dai. A kawo ga kuɗin 50,000 ne, ka ƙirga ka gani. Dan ana da buƙatan wasu kuɗaɗen zan ƙara.
Kada Allah. Kai ba ga irin yanayin zaman da ake a gurin ba ne? Eh? Ka zo kana tona hankoro akan wata Firdausi, wata Firdausi. To Firdausin da ko kwana ma ba da ita ba.
Ban gane maganar da kake yi ba.
Ta mutu.
Munir. Kai gaba ɗaya sai dai mu haƙuri mu ci gaba da mata addu'a. Amma dawowar mu kenan yanzu daga binne ta.
Firdaus ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Firdaus ta mutu.
A yanzu ba abin da ya kamata ka Firdausi sai dai addu'a kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Saboda haka ka yi haƙuri, ni ma dukkanin laifukan da ne mata Allah ya yafe.
Kai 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 kai.
Ka yi haƙuri ka ɗau kuɗinka.
Allah ji kan Firdausi. Allah mata rahama. Na fara rage kuɗaɗen da nake bi da wannan 50,000 ɗin. Kuma Allah ƙara turo waɗanda za su riƙa kawowa in ci gaba da rage kuɗaɗe na. Allah ji kanta. Ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani.
Baushi.
Na'am.
Mutuwa da haƙƙin wani ba kyau.
To ka san da hakan kaga.
Gaskiya ban zaci abin nan haka yake ba. A duniya babu wanda ya cuce ni irin cutarwar da kai mun. Allah ya isa tsakanin na da kai.
Haba haba.
Ai ba abin da zan ba ban da Allah ya isa.
Haba.
Ka gama cutata.
Haba Larai. Ya zaki kake saurin muna da zato a tsakanina? Wannan abin da yake gani ba da gani har ke kyakkyawan niyya ce a cikin zukatanmu. Bai kamata ki mun wannan saurin mu na fahimta ba.
Ina wata kyakkyawan niyya a cikin wannan al'amarin naka? Babu wani alkhairi. Ta ita kenan ƙwaya ɗaya ka sa na rasa ta. Ni yanzu wani farin ciki zan fuskanta a rayuwata? Cikin wannan
Labai shi ne. Kama shi.
Ba Baushe, kamar ya gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne wannan? Eh, shi ne. Kai.
Bayan Allah, me yake faruwa?
Wannan abu tsakanin ni da kai ne, bai wuce mu zauna mu tattauna ba, mu fahimci juna. Me na kawo hukuma a ciki?
Wace irin sabga? Ai tun da baka cika ma alƙawari ba shi ka bani kuɗi na.
Kaga, ka bari in mun je can kai bayani. Ka riƙe shi na ce mutum.
Mu je za ka yi bayani a cikin.
Yalla bai bawan Allah. A duk garin nan ba shi da wata ƴar uwa da ta wuce ni. Ya kamata don girman Allah kafin ku ce kai mun bayanin abin da yake faruwa.
Shanu na bashi guda uku da gonaki na bashi guda uku akan ya sayar zai bani auren Firdausi. Ba a bani auren Firdausi ba kuma sannan ya zo a ce mun ta mutu.
Akan Firdausi?
Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Kin na rantse miki. Ha? Yalla bai, ku ja shi mu je. In je can yayi bayani.
Yanzu abin da kai min kenan, yanzu ka ce kai da so ma ka so kai ka sayar min da kenan.
Wallahi ba haka ba ne.
Lillahi wa inna
Mu je kai bayani.
To an Allah ya yarda, an Allah ya yarda, an Allah ya daga can prison za su wuce da kai. Allah ya isa tsakanina da kai. In Allah ya yarda daga can prison za su wuce da kai.
Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani, ta tawa wani gaba.
Manar, Manar, lafiya? Me yake damunka? Me ya same ka? Na gane cikin gidan nan fa kwana biyun nan fa kana ta shiru-shiru, me yake samu? Me ya same ka tukunna? Me ya dame ka? A'a.
Umma, ina magana mana. Yanzu ma ba gashi na yi magana ba?
A'a, ni ba irin wannan magana nake so ka mun ba. Ina son in ji me yake damun ka. Shin tsaya ma tukuna, me yaya tsakaninku kai da Firdausi ne? Me yake faruwa?
Umma, abu ya yanke tsakanin da Firdaus. Allah sake ganin Firdaus ba har abada, Umma.
Wato sun mata aure shi kenan sun raba ka da ita.
Aure suka mata, Umma. Aure suka mata. Firdaus ta tafi inda farin ciki baya yankewa har abada. Na ji a jikina yanzu haka Firdaus tana gidan aljanna, Umma.
Kana nufin Firdausi ta mutu?
Umma, sun kashe ta. Iyayenta sun kashe ta su da kansu, Umma. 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 Ya ne?
Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani, ta tawa wani gaba Allah na gani. Dena makirci da ni nan ce cikin zamani. Makira, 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 makira.
Malam, a dukkan abubuwan da na lissafa ma za ka yi, ban ga ka gabatar da ko ɗaya daga ciki ba.
Likita, ka gani nan bani da ko sisi a aljihuna. Ƙanwata ce nake ta kiran wayanta domin ita ce za ta kawo kuɗin da za mu yi amfani da shi, kuma wayan bai shiga ba.
Kuma dai me ake ciki, ina so ka san mahaifiyarka tana tsananin neman taimako da za a yi mata aiki. Gashi kuma tana buƙatar jini. An gwada naka jinin bai daidai da nata. Dole yanzu ka kawo kuɗi a je a so jini a sama ta.
Likita, yanzu babu yadda za a yi a samu jinin da za a saka mata, idan ya so in ƙanwata ta zo daga baya sai mu settling bill ɗin.
You are not serious. Na gaya ma ba mu da jinin anan. Dole sai ka kawo kuɗin nan za a je a so a sa mata. Ba ku ka jira ƙanwata ka zauna zaman jiranta har ku rasa rayuwar mahaifiyar ta ku.
Make you know they dribble me like you be Ronaldo. See your body sweet and juicy like fresh tomato. Hey, le, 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 mama, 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 hey, le, le, tornado. Hey, le, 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 mama, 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 you sexy whining like tornado. Hey, le, mama, mama, le, le, le. Hey, le, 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 mama, mama. Hey, le, le, mama, le, le, le. Mama, you sexy whining like tornado. Hey, le, le, mama, mama, le, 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 tornado. Hey, le, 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 mama, mama.
Yayanki ne fa yake kira. Dan Allah ki ɗauki wayan nan ko su zaton wani abu ne ya faru.
Hello? Ya mana. Wani asibitin kuke? Shi to ga nan zuwa yanzu yanzu nan.
Asibiti kuma?
Wala jikin umma na ne ya tashi sosai, suna asibiti ma yanzu.
To kuma shi ne nake jin kina cewa ga kinan zuwa asibitin yanzu? Kin manta Alhaji Gali ya ce mu zo yanzu yanzu?
To shikenan, fara zuwa don mun gama abin da muke yi sai mu ci asibitin ko?
Ya je fika. Kin ga mu yi sauri kawai mu je mu samu Alhaji Gali sai mu wuce asibitin. Mu je dan Allah.
Makira abin faɗa dole a rai za a riƙe, duk wuya ko tsanani watan wataran za ya wuce.
Muhibba. Muhibba.
Umma, Muhibba ba ta nan.
Munir.
Umma.
Kai ne?
Ni ne Umma. Sannu Umma.
Munir.
Na'am Umma.
Ina so ka saurare ni da kyau. Ka ji abin da zan gaya maka. Saboda ba tashi mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba Umma. Umma, ba za ki mutu ba.
Munir.
Na'am Umma.
Ina so a duniya ka riƙe gaskiya da amana. Ka yi ƙoƙarin
Sannu Umma.
Ƙoƙarin yin sadaka sosai da kuma yin kyauta.
Sannu Umma.
Ita sadaka tana cinye musibu kowane iri a rayuwar ɗan adam.
Kuma kyauta tana ƙara yalwata arzikin mutum da kuma tsakanin shi da jama'ar da yake rayuwa a ciki. Ka riƙe wannan, ka riƙe gaskiya da amana.
Sannu.
Alhamdulillah, tun da na san tarbiyyar da ne maka kai da 'yar uwarka, ba za ku bari. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Umma. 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 Umma.
Sai haƙuri, ba mu same ta ba.
Ban gane ba ku same ta ba.
Ina nufin Allah ya karɓi rayuwar.
Umma.
Haƙuri za ka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Umma.
Makira abin faɗa dole a rai za a riƙe.
Sirrin Muhibba kenan. A'a.
Alhaji.
Wannan hidima haka? Kin san me? Wallahi ba ni da wani guri da nake zuwa in ji daɗin rayuwata in ba irin wannan gurin nake ba. Ta wani abu ta 'yan fim da suke cewa wai entertainment. Ni kuma a nan ba wanda yake entertaining ina irin Muhibbat.
Allah Alhaji.
I mean serious Allah. Yanzu kin san me? Ya kamata ki aje wannan lemon ko?
Ya ishe ka.
Kin ga dare yana yanzu is after 12, wajen 12:30 na dare. Ina ganin ya kamata ki zo mu dan huta ko mu kwanta mu bacci.
Ashe rashin kunyanki ya kai haka? Rashin mutuncinki ya kai haka? Har za ki iya duban idona a cikin wannan yanayin ki bin magana?
Ha, to ya kake so in? Abinda na daɗe ina ɓoyewa kunnuwan kanta idanun kansa gani. Shi ya faru, Allah ya nufa za ka gansu. Kuma ba labari aka kawo maka ba, gani kai da idonka. Kaga don haka dole yanzu in saka a cikin raina kamar babu abin da ya faru.
Wannan rayuwar da kika ɗauka ita ce rayuwa mafi muni a cikin rayuwar ɗan adam. Tarbiyyar da Umma ta daɗe tana ginawa a kanki, kin rushe ta tashi guda. Alhamdulillahi da Allah ya sa Umma bata ga wannan mummunan ranar ba tana rayu. Na tabbata da Umma ta ga wannan rana, wannan abin kaɗai zai iya kashe ta ba tare da komai ba.
Me ya same ta? Me ya samu mama?
Ba ki da buƙatar ki ci wannan amsar daga bakina. Amma ina mai tabbatar miki, duk mutumin da ya kasance na aikata wani mummunan al'amari a duniya, to ba zai bar duniya ba sai Allah ya mishi hukunci tun daga duniya kafin ya je kiyama. Saboda haka ki jira ranar da Allah zai cafke ki da wannan laifin da kika aikata.
Kin ji abin da ya faru kenan. Tun daga wannan rana komai nawa ya lalace. Babu inda zani. Babu mai taimako na a duniya. Kowa ya tsane ni. Inda nake wanke-wanke ma suka kore ni, na zaci na sanya musu. Sai na gane cewa hakkin yayana shi yake bi na. Sai na gane cewa har in ban je na roƙi yayana ya yafe min ba, Allah ba zai taɓa gafarta ba a duniya. Maryam, wallahi na nasu. Na shirye na gaskiya. Yau ko da na mutu, ban ƙara haɗuwa da yayana a duniya. Ina son shaida mishi da cewa na shiryu, abin da ya faru a baya ba zai ƙara faruwa ba.
Na ji tausayin ki Muhibbat. Tausayin da ban taɓa ji ba tun da uwata ta haife ni. Zan je in sami yayanki. Zan kuma ba shi haƙuri, zan lallaɓe shi. Idan ma bai aminta da buƙatar da kika zo masa ba, ni da kaina zan iya taimaka miki. Ki yi haƙuri. Ba abin mamaki ba ne idan na ga hawaye na fita idanunka mijina. Saboda babu wanda zai yi irin abin da kai wa ɗan uwanka ba tare da ya shiga irin wannan yanayin da ka shiga ba. Don Allah ina roƙo ka bani izini in je in taho da ita tun kafin ka gane cewar korar ta da kai nadama ne a gare ka.
Ko kaɗan bana nadaman wani abu da na aikata a gare ta.
Ai ko idan haka ne, maimakon a ga hawaye na fita a idanunka, kamata ya yi a samu fuskar ka cike da annuri.
Ba ni da wani buri a rayuwana da ya wuce in ganta a cikin mummunan yanayi. Babu wani abu da yake zuwa idanuwana face munanan hotunanta. Wannan hawa da kika gani a cikin idona ba wani abu ba ne face takaici da nake yi na sake yin arba da ita da muka yi. Na so a ce ban sake ganin Muhibba ba sai ranar gobe kiyama.
Muhibba ta yi nadama, matuƙar nadama. Saboda na gane hakan ne a labarin da ta bani. Ta kuma bani labari ne hadda labarin da kai ka ɓoye min baka bani ba. Ya kamata ka bata dama ta cika tubarta.
Me kuma ya kawo ki gidana? Ba ki san cewa kina daga cikin abin da na tsana in sake gani a rayuwata ba? Me ya kawo ki?
Dan Allah, dan Allah ya dan Allah. Ka yafe min abin da na aikata maka yaya. Wallahi yanzu ne na gano na aikata kuskure a baya. Tun da irin wannan ibtila'i suka riske ni, na gano cewa duk abin da na aikata kuskure ne. Yaya da Allah, wallahi, wallahi na maka alkawari. Ba zan sake aikata irin wannan abun ba, ba zan ma sake kasancewa a cikin masu irin halin ba wallahi.
Ki nemi gafarar Ubangiji saboda shi kuka aikata wa laifi.
To,
Ni babu ruwana, shi yake da ikon ya yafe muku.
Haba, Munir, ba ka ganin baiwa Allah nan musaka ce? Kuma kai kake tausaya ma musakai irin su?
wallahi.
Kake kuma yin nasiha akan a rinka tausaya musu? Baiwa Allah wace ce ke?
Sunana Mero. Na san ba za ki gaza sanin sunana ba. Daman zuwa ne na ce bari in nemi gafaran yayan Manir. Da ita Muhibba nemi gafaransu ko za su yafe mu. Dan Allah. Dan Allah. Dan Allah yaya. Dan Allah ka yafe mata. Ka yafe wa ƙanwarka.
Ya kamata dai ka aminta da bayanin da ta yi maka in ni nawa baka aminta da shi.
Shikenan, na ji, na amince cewa Muhibba ba ta da laifi a cikin wannan al'amari.
Alhamdulillah.
To amma fa ku sani, har abada iya tsawon rayuwar da zan yi tare da ku, ba zan taɓa manta wannan al'amari da suka faru a baya ba har abada.
Haka ne.
Saboda haƙuri za ku yi, ita zuciya haka take, ba ta cika saurin manta mummunan al'amari da ya faru ba.
Haka ne.
Na amince, na yafe ma ƙanwata, zan yi haƙuri in karɓe ta a yadda take. Sannan ke ma kuma Mero, na yafe miki. Sannan zan duba in gani idan da yiwuwar zan iya taimaka miki a rayuwa, Zan iya daidai gwargwadon yadda zan iya.
Za ka ma iya wallahi yaya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe ya ƙara arziki. Na gode.
To bari in je in shigo da Muhibbat ko?
Tana ina?
A tana ɗakin yara baya.
Allah sarki. Na gode.
Makira. Har sakin ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani. Tattawa wani gaba bai kyau Allah masani, ko me hannun ka rage Allah na gani. Dena makirci da ni nan ce cikin zamani. Makira, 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 makira.